Amincin Allah ya tabbata gare ku masu sauraro, kamar yadda muka saba ka muku sharhi kan fitattu da ma tarihin rayuwarsu. Cikin wannan sako za ku ji jagoran jam'iyyar NNPP na ƙasa, Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso, ya yi takaitacciyar magana bayan kammala tattauna da gwamna Seyi Makinde na jihar Oyo. Idan wannan ne farkon ka ko farkon ke shiga wannan channel, da na subscribe sannan kuma da na kararruwa domin samun shirye-shiryen mu da zarar mun daura. Da yammacin ranar Laraba 25 ga watan Fabrairu na 2026 aka samu labarin cewa tsohon ɗan takarar shugaban ƙasa jam'iyyar NNPP Rabi'u Musa Kwankwaso ya gana da gwamnan jihar Oyo Seyi Makinde. Rahotanni sun ce Kwankwaso da Makinde na PDP sun shiga wata tattaunawar sirri a ofishin gwamna da ke gidan gwamnati Oyo a Ibadan. Daily Trust ta ce wannan ganawar, wadda aka bayyana a hukumance a matsayin ziyarar ban girma, ta jan hankalin 'yan siyasa sakamakon raɗe-raɗe da ake yi na yiwuwar kulla sabon kawance gabanin zaɓen 2027. Kwankwaso ya samu rakiyar shugaban NNPP na ƙasa Dr. Ajuji Ahmed, sakataren yaɗa labarai na ƙasa Ladipo Johnson da sakataren kwamitin amintattu Buba Galadima da sauran manyan jigajigai. Tawagar ta NNPP ta ziyarci jihar Oyo domin kaddamar da sabon ofishin jam'iyya na jihar da kuma tattaunawa da suka shafi harkokin cikin gida na jam'iyyar. Sai dai ziyarar da ya kai wa Makinde, gwamnan da ke wa'adi na biyu a ƙarƙashin jam'iyyar PDP, ta ja hankali sosai saboda bambancin jam'iyyun shugabanni biyu. Tattaunawar sirri ta ɗauki tsawon kusan sa'o'i 2 kuma an yi ta ne ba tare da bar 'yan jarida sun shiga ɗauko rahoto ba. Da yake magana da manema labarai bayan taron, Kwankwaso ya yi watsi da zargin cewa ziyarar na da alaka da kulla kawance tsakanin jam'iyyun adawa. "Wannan ziyarar ta fi mai da hankali kan zumunci fiye da siyasar jam'iyya. Ni da gwamna Makinde mun daɗe da sanin juna kafin mu wuce taron jam'iyyar mu a jihar. Na ga ya dace na biyo na gaishe shi." Kwankwaso ya kuma waiwayi tarihin siyasarsa, inda ya bayyana cewa yana daga cikin waɗanda suka kafa PDP a shekarar 1998, kuma an zaɓe shi a matsayin gwamna a jihar Kano a shekarar 1999 ƙarƙashin jam'iyyar. Ya tunatar da cewa ya taɓa yin ministan tsaro a gwamnatin PDP, sannan ya sake dawowa matsayin gwamna a 2011 kafin daga bisani ya shiga APC, sannan kuma ya zama jagoran jam'iyyar NNPP na ƙasa. To ma sauraro, kar ku manta ku danna subscribe sannan kuma danna kararruwa domin samun shirye-shiryen mu da zarar mun ɗaura.